A ranar 24 ga wannan watan na Mayu ne aka tsara auren 'yan mata marayu 100 a ƙaramar hukumar Mariga, wanda masarautar Kontagora ta shirya, sannan kakakin majalisar dokokin jihar Neja ya ba da tallafi na ɗaukar nauyin hidimar amaren. To sai dai wannan ya bar baya da ƙura kan irin sukar da wasu ke yi, musamman ministan harkokin mata ta tarayya, da zargin cewa za a yi wa 'yan matan auren dole. Wannan ya sa Daza TV ta niƙi gari zuwa ƙaramar hukumar Mariga don jin ta bakin wasu amaren, kuma sun ce an daɗe da shirin yin auren, lamarin ya gagara ne saboda yanayi na maraici da rashi.
Sunana Usaina Abdullahi.
To shin wannan aure an tilasta ki ne akan a miki ko a'a a ra'ayin kanki ne kika ji eh ke kina so kin amince?
A'a, gaskiya wannan auren ba a tilasta ni in yi ba, kawai dama ra'ayin kaina ne yasa.
To shin kawo miki mijin aka yi ko a'a ke kina da daman tuntuni wanda kike so ki aura?
A'a, ba a kawo man shi ba, kawai dama akwai wanda zan aura ne shi yasa.
Sai kawai kika gabatar da shi kuma aka amince akan shi za a aura miki.
Eh to gaskiya dan babu abin da za a auren ne shi yasa ma aka kawo shi irin wannan lokacin, amma ba don rashin abin da da tuntuna an riga an gama.
za a yi ba tuntuna
Sunana Habiba Muhammad, shekara na 20.
Garin yaya kika rasa iyayenki har ta kai ga auren batun aurenki sai da kakakin majalisar jihar Neja ya zo ya kawo tallafi?
Saboda barayi suka shigo garinmu.
Barayi a lokacin da kika rasa naki iyayen? To a wannan maganan auren tilasta ki aka yi dan an ga ke marainiya ce aka sa ki ki aure dole ko a'a ke kika kawo wanda kike so?
A'a, ni na kawo shi.
Yawancin amaren sun rasa iyayensu ne sanadiyyar iftila'in 'yan bindigan daji.
Yana ta rasa mahaifinta, ɓarayi ne suka ɗauki mahaifinta. To kuma suka ce a ba su kuɗin fansa. To har ma an kai kuɗin fansan. To wataƙila ko ɗaukewa da suka yi can ne rashin lafiya ya rasu ko su suka kashe shi, an dai same shi bai da rai. Ya mutu a can hannunsu.
To kazalika iyaye da angwaye su ma sun ce wannan tsari ya zama abun murna a gare su duba da halin kunci da zai cire su.
Sunana Amina Umar. To alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna miƙa godiyarmu ga kakakin majalisa wanda ya ɗauki nauyin wa'innan yara da shi da wasu ɗaiɗaiku daga cikin masu mawadata, domin da dama tun lokacin da mahaifin wa'innan yara ya rasu ya bar muna yara, mun so mu aurar da ita domin ni tawa ɗiyar ta kai shekara 23. To a al'ada a gare mu muna aurar da ɗiyarmu shekara 18 zuwa 19, amma saboda abin da ya faru na rashin mahaifinsu da baya nan ga kuma ɗawainiyar iyali, shi ya sa ba aka jinkirta wannan aure, ba don ba ta da miji ba, tana da miji, amma babu abin da za a yi sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana waɗanda za su tallafa mana. Mun gode, muna miƙa godiya gare su, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne a bisa ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon samu, domin ba mu kaɗai ba ne. A cikin inda aka zaɓo mu akwai mutane birjit da suke so su aurar da 'ya'yansu, sannan kuma ba sa da abin da za su aurar da 'ya'yan nasu. Da wannan muke godiya a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi bayansu, ya nauyaya a cikin mizanin aikin da suka yi. Allah ya masu albarka da su da iyalansu da duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya.
Sunana Saminu Manu. Gaskiya ni karan kaina wannan soyayyar ba zan ma iya ƙayyadewa ba, saboda tun mun taso muna son junanmu har zuwa yanzun nan.
To zuwa tun wani lokaci ne kuka shirin aure sai kuma gashi bai Allah bai ba da iko ba sai zuwa yanzu?
Gaskiya da niyyata yin wannan auren an jima, amma saboda rashin ƙarfin yin shi, shi yasa ya kawo har yanzun nan.
Shin wanda zaka aura marainiya ce ko a'a iyayenta ne ba su da ƙarfi?
Gaskiya yarinyar da zan aura marainiya ce, ba ta da uwa ma isali ba ta da uba.
To ko za ka iya ko ka san ta yaya aka yi ta rasa iyayen nata?
Sosai ma kuwa.
To ko za ka iya gaya mana?
Ta rasa su ne ta rashin ta ɓarayi da suka shigo garinmu suka kashe mata iyaye.
Gaba ɗaya?
Mahaifi, kuma mahaifiyar daga baya ta zo ita ma ta rasu.
Ta rasu. Marainiya ce ba uwa ba Iyayen ƙasa ma sun bayyana matsayarsu akan wannan tsarin.
Ba uba ba uba.
Sunana Shehu Ilyasu Ibrahim Mariga, watan dagacin Kudun Mariga. Wasu Ɗiyan sun rasa uwayensu maza. To a dalilin haka wasu hypertension sai kama uwaye mata, sai ka ji ciwon hawan jini, ciwon suga, a taƙaice wasu suka rasa rayukansu. Ɗiyansu sun taso suna neman aure, babu abun yi, babu yadda za a yi, ana halin ƙaƙa kaka. Sai shi mai girma Speaker Honorable Abdulmalik Sarkin Daji ya yi zangaro gaba ɗaya, taso ya dawo local government ya tare, ya ce yana neman a yi mashi ƙididdiga, a bi gida-gida wanda aka san cewa suna cikin wannan yanayi, ya zai taimaka musu. Ya yi hani ga duk wani dagaci ko wani hakimi, kar a kuskura a yi abun da yake na son kai. Kar ka je ka ɗauko ɗanka, kana da halin da za ka yi aurar da shi, ka zo da shi. An yi mana wannan gargaɗi, sannan kuma mun bi due process a yanda ya kamata.
To labarin da waɗansu ke yaɗawa akan cewa an tilasta waɗannan yaran ne, waɗansu ma har ta kai ga an cire su daga makarantun da suke, an tilasta su don a yi musu aure, kana nufin ba gaskiya ba ne?
Wannan labari ne. Abin da ya sa kuma na ce labari ne, muna da wannan gargaɗi ga mai martaba Sarkin Sudan, Alhaji Muhammadu Barau Ma'azum the Second. Ya yi muna gargaɗi ga mu, in ma muka ga irin wannan, mu ke sa a kamawa. Shin yarinya ma in muka ba mu sani ba aka fitar da ita, ubanta ya aurar da ita, masu gatan kenan ma muna komawa sai sun dawo sun karkare karatunsu, balantana waɗanda ba su da galihu. Duka ɗaya daga ciki ba tilas ba dole.
Sunana Alhaji Jamilu Sama'ila Fagai, dagacin Fagai. To wannan tallafi ba wai farko sabon yi ba ne, kuma shine sanadiyan kawo wanga sauƙi. Don haka ba mu da wani abin da za mu biya shi, ba wai dan majalisar jiha ba ko shugaban kasa ya hito muka zaɓe shi, mu Mariga Local Government, a hidimar da yake muna ba mu biya shi akan abin da yake muna ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mishi alheri. Ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa ba wa'annan mata 100 ba, in Allah ya da wata shekara ma sai kin dawo kin ji an ce 200 ne ko guda 1000 za a yi. Domin ga 100 an fara korafi, to masu korafi su ci gaba da korafi. Mu abin da aka yi muna, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Babu wai maganan cewa akwai wadda ta gama secondary school a cikin nan, akwai wadda za ta je jami'a ma ta fara, sanadiyar ubanta ya an halbe shi ya mutu, ta dakata, babu wani tallafi. To mu kuma ba mu da yadda za mu yi, dole mu kai kuka gare su, ko mu haka suka taimaka mana. To kuma waɗanda ke ƙoƙarin daƙile waɗanga abun, Allah mai da musu aniyarsu.
Daga ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja, Halima Hassan Saifullah.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.